Albarka, barkanmu da tunatarwa da nake so na yi a daidai wannan lokaci. Makarantu da yawa suna ta bukukuwa saboda yaransu sun gama makaranta. Wasu sun gama primary school, wasu junior, wasu senior. Ana ta bukukuwa iri-iri. Za a gayyato DJ a dinga sa rawa, ana sa kiɗa, ana rusa tarbiyyan yara. Abin takaici yanda malamai suka jahilci menene asalin tarbiyya, wadda makaranta ba wajen ɗaukan ilimi ba ne kaɗai. A'a, makaranta wuri ne na ɗaukan tarbiyya, ba koyar da zallan karatu ba. Idan aka ce abin da ake nufi da tarbiyya shine a ɗora yaro akan hanyar da zai dinga ladabtuwa, tarbiyyantuwa da laduba da halaye na musulunci a kowane hali. Ba irin yadda Bahaushe bai da wahala yaro ya zamo mai tarbiyya, mai hankali a wajen shi ba. Idan yaro ya tashi bayi shaye-shaye, yaro ya tashi bayi zina, yana ƙoƙarin zuwa sallah, bayi sata, yana gaida na gaba, a ce yaron nan yana tarbiyya, na da hankali. Ko da bai iya karatun Ƙur'ani ba, ko da sallan bai iya ta irin na manzon Allah ba, ko da na jin kaɗe-kaɗe, ko da na ƙarya, ko da na cuwa-cuwa, duka a wajensu mai hankali ne. Wannan ba shi ba ne tarbiyya na musulunci. Ya samu wani kaso, wani kaso, amma tarbiyya na musulunci shine yaro ya tashi yana ladabtuwa, yana tarbiyyantuwa da halayya na musulunci a kowane motsinsa. Allah ya ce, Annabi ya ce. Kuma wannan haƙƙi ne akan malamai na addini da na boko. Mafi abin takaici shine yadda wasu makarantu da aka buɗe su da sunan musulunci, sunan musulunci, kaga makaranta an sa mata suna da yake dangantaka na musulunci, ana boko, ana addini, hadda haddan Alƙur'ani, amma kaga suna irin waɗannan bukukuwa na fasikanci. Makarantun private fa na addini yawanci an buɗe ne suka ce ba su yadda ba, har yanzu waɗancan suna koyar da nasaranci, nasaranci, yahudanci, yahudanci, su ba bari su zo su yi na musulunci. Amma su ɗin ma sun zo suna ɓarna, saboda mafi yawan yanzu masu buɗe private school neman kuɗi suke yi. Malamai masu karantarwa a private school mafi yawa yana ɗan yi ne kafin ya samu wani aikin yi, kaga ba manufa. Makaranta kuma wajen samar ma al'umma, al'umma ta gari ce, waɗanda za su gaji waɗanda suke nan. Kullum su dinga samar da al'umma masu gaskiya, al'umma masu amana, al'umma masu kishin al'ummansu, addininsu da ƙasansu, al'umma samar da likitoci nagartattu, alƙalai da lauyoyi nagartattu masu gaskiya, shugabanni nagartattu masu adalci da amana, malamai, 'yan kasuwa, injiniyoyi. Amma yaushe al'umma za ta kai ga nasara ana irin waɗannan shaiɗanci a makarantu? To lallai ku sani, idan wannan abun fasikanci ne, canjawan lokaci, canjawan lokaci baya ɗaga shi daga wannan fasikancin. Canjawan lokaci da yanayi, canjawan zamani baya halatta abin da Allah ya haramta. Haramun haramun ne, fasikanci fasikanci ne. Wallahi wannan tarbiyya da aka ɗauko na Yahudu da Nasara ne, abin takaici.
Wani makaranta da nake wucewa ana haddan Alƙur'ani, abin burgewa. Sun zo za su yaye 'yan firamare waɗanda suka gama aji 6. Ana waɗannan bukukuwan. Sai can gefe na ji wasu yara suna cewa, "Kai, ku zo ku kalli malam wane ya zama ɗan DJ." Ashe kaga yaro ƙarami ɗan shekara 7, 8 ya iya gane cewa abin da malam yake bai kamata ba. Yanzu dole sai an sa kiɗa kafin taro ya zama taro. Ku iyaye da hankalinku da tarbiyyanku, a zo a sa muku kiɗa kuna kaɗa kai, kuna gani ana sa ‘ya'yanku suna rawa ba ɗan kwali. Yanzu waɗannan iyayenku ku haka kuka yi? Wannan haramun haramun ne. Saɓon Allah, saɓon Allah ne. In mutane sun haɗu da yawa suna yi, wannan ba zai ɗaga haramun akan haramun ba, kuma Allah ba zai ɗaga uquba akan wannan abun ba. Duk inda ka ga harkar rawa da kiɗa, wannan fasikanci ne, haramun ne a musulunci, sautin shaiɗan ne, babu wani hanya da zai zama halal. Ko a ambaton Allah ne, ko a menene, kiɗa haramun ne, bayi da alaƙa da musulunci. Kuma wallahi tallahi jahiltan Alƙur'anin Allah, jahiltan zaƙin Alƙur'anin Allah da nishaɗinsa da natsuwansa ya sa mutane suke ganin kiɗa akwai daɗi. Ko da mahaddacin Alƙur'ani ka ga yana mu'amala da kiɗa, ya jahilci Alƙur'ani, ba ya tadabburin littafin Allah. Bai san Alƙur'ani ba. Shi yasa Sahal bin Abdullah Tustari yake cewa, lallai zaƙin Alƙur'ani ga wanda Allah ya buɗe masa ƙofofinsa, babu wani abin da zai iya kwatanta wannan zaƙin da wani abin borewa ko jin daɗin duniya. Sai dai yawancin mutane ne ba su sani ba. Kiɗan ba me a cikin kiɗa? Duk inda ka ga rawa to hauka ne da jahilci. In ba hauka ba mutum ya zo yana ta kakkarya jiki. Kana ganin mutum yana rawa to aikin hauka yake. Lallai makarantu masu irin waɗannan su gane ɓarna suke yaɗawa a bayan ƙasa. Ɓarna suke yaɗawa a bayan ƙasa. Kuma Allah zai tambaye su. Ba wani abin burgewa a cikin kiɗa, sai kun yi bukukuwa. Bukukuwa sai an sa kaɗe-kaɗe. Ta yi kuma sai a ce za a yi karatun Alƙur'ani a wajen. A haɗa maza da mata da rama. To mu dai ba mu irin wannan. Wata yarinya a makarantarmu da ta sabo MP a hijabi ta zo da shi gida, ɗalibai sun ga abin da aka mata. Daga gida ta zo da shi makaranta, muka kama ta ta kunna kiɗa ma 'yan ajinsu, sun ja gefe sun fara rawa. Ta yi bayani. Ta yi bayani. Nuna musu fushinmu mai tsanani akan haka. Me wani kiɗa? Lallai waɗannan 'ya'ya amana ne. Ko da iyaye suna ɗaukan cewa a makarantanku ba ta haɗu ba sai an yi wannan, ku watsar da su. Ku yi abin da ya kamata. Ku yi abin da ya kamata. Duk inda mutum ya alaƙanta da kiɗa, to mai sauƙi ne kaga ya tafi zuwa sata, mai sauƙi ne ƙarya, mai sauƙi ne gulma, mai sauƙi ne zina, mai sauƙi ne luwaɗi. Kiɗa, in dai kiɗa ya samu a waje, to yana buɗe ƙofan kowane ɓarna ne. Allah ya sa mu dace, ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama da duniya lafiya.